Akwai ɗaya daga cikin sunayen Allah ko sunayen Allah guda biyu waɗanda waɗannan sunaye na Allah, duk abin da yake damunki ko me shi fa, dan ba na so in ce ki ce a ni ma damuwa ta malam aure ne, bani da miji, a bani da sana'a, a matsala ta yara ne, a matsala ta abubuwa kaza ne suka tsaya. Duk abin da yake damunka, wallahi ko me shi, ka yi lazamci ko ki lazamci addu'ar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya lazimta ko yake wai lazimta a lokacin baƙin ciki da damuwa. Wannan addu'a ita ce: Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. A wannan gaba za ku ga wasu daga cikin magabata sukan keɓance lokaci, wallahi akwai wanda suke maimaita ta kafa 700 a lokacin da wani babban abu ya zo musu, suke so su kawar da shi ko su ya kwaranye. Hatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai a yaƙi da girman damuwa ya kai ya ga kaman kafirai suna samun wata galaba ko wani taimako ko wani cin nasara, manzo Allah sai ya sujuda, goshinsa na ƙasa, yana ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai dago goshinsa ba sai da musulmi suka yi galaba, suka yi nasara. Babban al'amari ne ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Duk wanda ya riko da ita ga duk abin da ya fi ƙarfinka, zaka bige shi, zaka wuce bi qudratillahi ta'ala. Menene ya dame ki? Me shi? Me kike so? Wani da ce kai ani malam mulki nake so. A da gudu zaka samu, da gudu Allah zai baka mulki. Saboda menene? A duba kissar sarauniya Bilkisu da Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam da kuma ifritu min aljinn, za a ce da wanda ya ce ana atika bihi qabla an yartadda tarfuk, zan zo da kursiyin Bilkisu, gadon mulkin sarauniya Bilkisu daga ƙasan zuwa ainihin fada Annabi Suleiman kafin kyaftawar ido. Wannan ya ce nan da kaza kafin ka tashi ka zauna, wannan kaza, amma wani da to da menene ya zo da kursiyin Bilkisu? Da alhayyu alqayyum. Idan abin da ke wata duniya za a ɗauko shi da ya hayyu ya qayyum a kawo shi, har ita mai kursiyin gadon kursiyin gadon mulkin nata, aka ce Annabi Suleiman yake cewa da ita a haka za a arshuk, kamar haka gadon kursiyin mulkin ki yake? Ta ce ka annahu, ta ce ka gaskiya kamar dai fa shi ne fa. Saboda abin da za ta yi mamaki ita, kamar za a ce gadon mulki na wata ƙasa ta duniya, kai kuma ga ka a wata duniya, sai a ce wannan amma kamar fashi ne. To aka satan mata ansa, wanda a wannan lokaci kun ga ba fasaha irin ta yanzu da za a ce an ga design ɗin ne aka kera irin shi. A wancan lokaci babu na'urorin da za su nuna cewa ga yadda abu yake, bara ɗauko a waya ballantana a zo a yi, duk ba irin yanzu ba ne. Amma cikin ludufin Allah ta zo ta isko abinta a inda take, wanda dalilin da yasa ta ƙara sallama wa ikon Allah kenan. Da haka ya hayyu ya qayyum babban lamari ne, za ka iya maimaita wannan ko a sujudan ka ne, ka yi ta ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, ko ya hayyu ya qayyum, wa ko kuma misali iyyaka na'budu wa ya hayyu ya qayyum iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Ka riƙe ta 41. Allah yana biyan buƙata, Allah yana yaye damu, Allah yana yayewar bakin ciki da wannan.